A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai ba da magunguna da tsirai da itatuwa domin mu samu sauƙi a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar yadda muka sha magana shine, ga mai buƙatar ƙarin bayani zai kira mu a yanzu cikin wannan watan Ramadan daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Wanda yake kuma neman magani zai siya ko a ina yake, zai kira, zai magana akan namba wadda muka bayar. Kamar yadda nake magana shine, bincike da kuma yawan tambayoyi suna ƙaruwa, kuma bincike yana ƙaruwa. Kullum burinmu kar Allah ya gajiyar da mu akan abin da muke. Mun yi bayanin abin da ya shafi ciwon haƙori a baya sosan gaske. Ciwon haƙori in dai bai kogo ba, muka ce ga maganin da ya kamata a yi amfani da shi. Amma idan ya kogo ya fara farfashewa, to wannan a'ala shi ne a cire shi. Wanda ya kogo ya fara farfashewa kenan. Akwai kuma wanda bai farfashe ba, amma ya yi kogo, ya yi rami. Za a ga ya yi rami, ga shi dai rami ne a cikin shi, amma kuma bai farfashe ba. To wannan ga mai fama ga wannan yadda kuke ta tambaya, to ga wata fa'ida da za ku yi amfani da shi cikin yarda Allah. Ko dai naman dadashin zai ciko, ko kuma shi haƙorin idan ya riɓe zai faffashe a cire shi cikin sauƙi cikin yarda Allah. Da me da me ya kamata ku yi amfani da shi? Da farko za a samu tafarnuwa. Tafarnuwa wannan wadda kuka sani, kamar sili ɗaya, tun da sili-sili ce a jiki, sai a samu sili ɗaya, sai a dandaka ta, a daka ta ta zama ta yi liquid an abin nan ɗinta. Sai a samu garin hulba, garin hulba sai a ɗibi kamar danƙin hannu haka haka, ai a zuba akan wannan tafarnuwa. Sai a ƙara ɗibar danƙin hannu haka, sai a ƙara zubawa haka, sai a haɗa a yamutsa. Sai a samu man kanumfari, man kanumfari shi ma za a ɗiga shi kamar ɗigo biyu, kamar ɗigo biyu kaɗan haka, sai a haɗa, sai a yamutsa da wannan tafarnuwa da wannan garin hulba da wannan man kanumfari. Idan aka haɗa su aka yamutsa su, duk inda haƙori ya yi rami, inda haƙori ya yi rami, nan za a ɗan ɗebo kaɗan, sai a sa shi a cikin ramin. Za a ɗebo kaɗan a sa shi ya shiga cikin ramin, sai a bar shi tsawon mintuna, tsawon mintuna aƙalla ya ɗauki minti 20 ko 25. To idan ya kai wannan, za a iya samun auduga, sai a ɗan dangwalo man kanumfarin kaɗan da auduga, sai a goge, a goge, a goge, a goge, a goge. Insha Allahu rabbi, in dai haƙori ne mai kogo, in Allah da ko dai ya faffashe gaba ɗaya ya zubar da shi, ko kuma dadashin zai ciko ya zamanto wannan kogon da ya yi ya daidaitu cikin yarda Allah. Wannan shine tambayoyi da suka taru akan abin da ya shafi haƙori. Saboda wancan karan mun ba da magani akan ciwon haƙori wanda bai yi kogo ba. Da fatan Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment, kuma mu ci gaba da addu'a wannan wata mai daraja, Allah ya kauda mana wannan annoba. Ina muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya saka muku da gidan aljanna, ya tattara mu cikin jannatul firdausi. Assalamu alaikum warahmatullahi.